Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙanwar Matata, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bata amsa ba ta fara masa abubuwan da ba zai iya shanye su ba. Daman mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki, don haka sai ya fi ta zaƙewa. Yadda Hafsat take so haka ta warware wa Salman kai. Ta ci nasara kan muradinta, haka suka wayi gari da shi yana cikin farin cikin irin tarairayar da ta masa da samar masa da natsuwa. Hausawa suka ce mata da miji sai Allah, duk haushinta da yake ji ya nema ya rasa a ransa. Duk da dai ba wai tana da ƙimarta da duk da dai ba wai tana da ƙimarta ta tenuwar lobayya ba ne a idanun shi, amma ba laifi. Wai an yi wa tsohuwa kyautar da ba ta so. Maimakon addu'a sai ta ce ba laifi, an kwa gode. Abin nema ya samu a gurin Hafsat, wai matar farke ta haifi jaki. Don kuwa da ƙyar ta yi sallar asubahi ta koma bacci. Ko brush babu balle a ɗan zo da celebrity. Daga-daga da ita haka gadon a yadda suka tashi daga kai, babu abin da ta ɗaga balle ta gyara irin na wayayyun mata. Ta yi turmuzaza da ita a gadon ta cike guri. Salman da ya dawo daga sallah zama ya yi a bakin gadon yana kallon ta tsawon lokaci. Ji ya yi kamar wani abu ya ɗisu a zuciyarsa, wanda ya ƙara munanta masa ita a fuskarsa. Don ba addu'a, daga ta idar da sallah sai chatting da bacci. Idanunsa ya janye daga kanta tare da sauke ajiyar zuciya. Ya jingina bayansa da jikin gadon ya rufe idanunsa yana ta tunani. Saurin buɗe idanun ya yi, ya tashi ya fice daga bedroom ɗin zuwa ɗakin da Ada take. Yana tsayawa a jikin ƙofar ya ji muryar Ada ƙasa-ƙasa tana karatun Suratul Ikhlas. Sai dai abin da ya ba shi mamaki, yana tsayen ta maimaita surar ya yi sau 5. Kasa jure tsayuwar ya yi, ya fi so ya ji dalilinta na maimaitawar. Don haka ya tura ƙofar da sallama ɗauke a bakin shi. Tana jin shigowarsa amma bata tsaya da karatun Suratul Ikhlas ba sai da ta maimaita sau 9 a ƙirgensa. Sannan ta juyo suka haɗa idanu suka yi murmushi a tare. Ta ce, "Ya Salman, kai ne? Ina kwana?" Hannayensa ya haɗe a ƙirjinsa ya ce, "Kin bar shi a hostel." Hostel? Wai ma me na bari a hostel? Shi kwanan mana. Dama ku 'yan ƙauye ba ku iya gaisuwa ba. ‘Yar ƙaramar dariya ta yi ta ce, "Mun gode da zagi ya Salman." Yana murmushi tare da bin fuskarta da kallo ya ce, "Na ji sai maimaita Ikhlas kike yi." Na ce ita kuma wannan malamar ga Baƙara duk ta kasa cafkowa sai guntuwar sura don son jiki a yi ta maimaitawa. To ai duka Ƙur'ani ne ya Salman, balle ma kowace sura da irin tata falalar. Ka ga ita Ikhlas idan na karanta ta sau 10 kuma Allah ya karɓa min, an gina min gida sukutum kenan fa a gidan aljanna. Idan kuwa na karanta ta sau 3 aka karɓa, za a ban ladan wanda ya karanta Ƙur'ani duka. Ka ji kana son surar ma kawai a ranka, idan Allah ya yarda da soyayyar da kake mata, zai baka aljanna. Shi ya sa nake karanta su kullum, ina saka ran Allah zai karɓa min. Allahu Akbar. Ki ce ‘yan kandin bana malamai ne magada annabawa. Tare suka yi dariya ta ce, "So kake ka dinga zolayata ko ya Salman?" Idanunsa ya lumshe tare da girgiza kai, sannan ya buɗe idanun ya kafe ta da su ya ce, "Allah ya ba da lada Hajiya Rabi'atu. Kin ga ni na ƙaru." Hmm ta ce yayin da gurin ya ɗau shiru na wasu mintoci sannan ya ce, "Ada, na ce don Allah a taimaka mana da abin karin kumallo. Kin ga matar gidan ba lafiya gare ta ba." Yo wata tsiyar ce idan tana da lafiyar ma. Haba dai ya Salman, har sai ka haɗa ni da Allah? Kawai ka faɗi abin da za ku ci sai in girka muku. Ka ga 'yar aljanna. Ubangiji ya zindima miki albarka, ki girka duk abin da kike son ci. Idan kuma babu ki faɗa min sai in fita in siyo. Ya ce cikin farin ciki matuƙa, "Amin, bari in je in duba abin da yake nan kawai." Ta tashi tana ninke abin sallar, ya ce, "To shi kenan, hakan ma ya Adar Inna." Ta yi murmushi yayin da ya juya ya fita daga ɗakin hannunsa cikin aljihun jallabiyarsa. Farkawarta ta ji su a falo suna breakfast tare da hira jifa-jifi, daga ita sai ɗaurin ƙirji ta fito daga bedroom ɗin. Kai ba ɗankwali, kitson kanta kuwa har layin ya ɓace.
Ga shi babu ƙamisin laban a jikinta. Duk ta zama wata hajaran majaran da ita haka nan. Motsin fitowarta ya sa suka juya suna kallonta, ta zo kusa da shi ta zauna tare da ‘yar hamma ta ce, "Baby, ka ce har Ada ta shirya maka cikinka." Ta yi wata miƙa haka tana ƙara wangale baki da babu brush. Jin wannan abu marar daɗin ya yi a cikin ransa, amma sai ya hana hakan tasiri. Ya ƙirƙiro murmushi ya ce, "Baby, kin tashi?" Tana toshe baki don wata hammar ce ta taho mata ta ce, "Um wallahi. Yunwa duk ta addabe ni." Ta ƙarasa maganar da jefa masa hannu cikin indominsa da yake ci da fork don gayu. Tana wurga babban loma ta lumshe ido ba ko wanke hannu. Ta buɗe ta kalli Ada da take kallon su, ta yi murmushi ta ce, "Allah ya bar min ke sister. Ke ‘yar baiwa ce, don ko ruwa kika dafa sai ya yi magi." Kasancewarsa mai saurin jin ƙyama, sai kawai ya janye hannunsa ya aje fork ɗin. Suna mata dariya da Ada, ya ce, "Cinye ta ƙaro miki. Tun daga loma ɗaya har kin fara sambatu." Dariya suka sake yi, ta kalli Ada ta ce, "Na san bai ƙoshi ba, ba shi naki ya ƙarasa sai ki ɗebo wani." Kallon juna suka yi saƙarere. Ada ta janye nata idanun ta kalli Hafsat da take ta zukurkuɗa loma ta ce, "Yanzun sai in ba wa mijinki saura na, anty. Ki je ki, to mene ne a ciki? Na ga ke ƙanwata ce, kuma inda kara shi ma ƙanwarsa ce. Ke wallahi kin fiye ƙaƙale. Matsalar 'ya'yan Hausawa komai sai an yi na jiya." Jinjina kai ya yi yana binta da kallo, sai kuma ya yi wani irin murmushi ya tashi ya ɗauki plate ɗin Ada yana cewa, "Ta fi ki gaskiya Adawiya, je ki ɗebo wani kin ji?" Ga mamakinsu duka, kafin Ada ta yi magana sai ji suka yi ta ce, "Ka san abincin ƙarshen kwano da kama rai. Idan ba za ta iya haƙura da shi ba sai ku ci tare ta ƙaro muku. Ni kam ma fa dole a ƙaro min yanzu, don gab nake da cinyewa, idan kuka sake sai dai ku ji ni a plate ɗinku." Irin murmushin da ya yi ya sake yi ya ce, "Za ki ci da ni?" Yana kallon Ada da network ɗinta ya gama tsinkewa. Tunani take yi anya zafi bai buɗe wa antinta kai ba. Yaƙe ta ta ce, "Na ƙoshi ya Salman." Ta tashi ta fice abinta daga falon zuwa ɗakinta. Yana binta da kallon da bai san fassarar shi ba. Bayan ya kammala cin abincin ya ce, "Zan yi wanka, babe." Kafin ya ƙarasa ta ƙwala wa Ada kira, tana zuwa ta miƙa mata plate ta ce, "Yauwa, ƙaro min indomin sai ki kai mishi ruwan wanka." Bata amsa ba ta karɓi plate ɗin ta juya, tana kawo mata indomin ta sake ficewa ta haɗo masa ruwan wanka. Ta kai masa toilet. Sai da ta wanke shi sama-sama kafin ta shigar da ruwan ta fito ta ce, "Na kai ya Salman." Ta sake ficewa tana jin sai yana saka mata albarka, ta amsa da amin a hankali. Ta je ta shige wankanta ita ma, suka bar dusar a falo. Tana gama danna indomin ta shige bedroom ta ɗauko wayarta, ko wanke hannu ba ta yi ba. Ta buɗe data ta fara chatting. Shirye tsaf ya fito abinsa yana ta bulbula ƙamshi. Guntun tsaki ya ja ganin yadda ta tula a kan kujera. Zai yi magana Ada ta shigo, ita ma a shirye tsaf da hijab a kanta. Ya kalle ta, ta ci kwalliya duk da ba ado a fuskarta sosai, amma baƙar fuskarta ta fito sweet da ita fes. "Ya haka? Kamar mai shirin zuwa unguwa?" Salman ya tambaye ta. "So nake ka sauke ni a gida." "Gida?" Hafsat ta ce tare da tashi daga kwancen da take. Salman ma ya ce, "Gida kuma, Ada?" Fuskar ta ba walwala ta ce cikin nuna tabbacin maganarta tana kallon fuskar TV. Duk da ba a kunne take ba, "I, gida nake son zuwa." "An miki wani abun ne?" Hafsat ta ce tana bin ta da kallo. Ba tare da ta ɗauke fuskarta daga kan TV ba ta amsa mata da cewa, "Me za a min kuma? Ni dai gida nake son zuwa." "Kin ga zauna. Zauna mu yi magana, Rabi'atu. Ke da nake son in roƙi Baba ya bar mana ke ki dinga taimaka mata. Tunda kin ga asibiti sun kafa mata dokoki." Shiru ta masa kuma ta ƙi kallon su. Ya fahimci Rabi'atun ne suka matso, don haka ya sassauta murya cikin lallashi ya ce, "Ok, yi haƙuri mu je kawai tunda na fahimci hankalinki ya yi." Bai ƙarasa ba Hafsat ta tare shi da cewa, "Ku tafi kamar yaya, baby?"
Ka san fa likita ya hana ni aiki, yaya zan yi da uban ayyukan cikin gidan nan? Ita ma ai ta sani na faɗa mata komai. Kawai so take ta tayar da rigimarta ta banza da wofi. Tana magana ne cikin ta da jijiyar wuya da ɓata rai. Tana magana ne cikin tada jijiyar wuya da ɓata rai. Kika san damuwarta? Ko kawai don kina da lalura sai a danne mata haƙƙinta? Ai ta ma yi mana ƙoƙari, abin a yaba mata ne ba wai ki hau mata ihu ba. Au, ihu ma nake yi? Ihu ma nake yi don na yi magana a kan cikin da na san kai ma ba za ka so wani abu ya same shi ba ko? To shi kenan na yi shiru. Daman ni ban iya magana ba, in dai a gurinka ne. Tashi ta yi fu ta bar gurin har fa ta yi fushi kenan ta wuce bedroom tana kumburi. Har ta ƙule ciki yana binta da kallo sai da ya daina ganin ta ya juyo ga Ada da ko motsawa da idanunta ba ta yi ba daga kallon tibin da take yi. Ya tausasa murya ya ce ban minti 2 in zo mu tafi kin ji? Kar ki damu da abin da ta ce. Sai a lokacin ta kalle shi kaɗan ta ce okay, sannan ta juya ta fice cikin takunsu na 'yan matan kandi kai ka ce ɗawisu ce tsabar yangar da aka koyo a boarding. Bin bayan ta yi da kallo ya samu kanshi da shagala da kallonta sai da ta saki labule ya dawo daga rakiyar da ya mata da idanu. Ya juya da sauri ya shige bedroom ya samu malama hamshaƙiya Hafsat. Ta yi male-male kamar ruwan kwata a kan gadon. Tana duba saƙonninta na group ɗinsu na 10 caucus tana ta dariya. Don ba ƙaramin iya shege suke yi a group ɗin ba. Zuga kansu suke yi a kan mazajensu suna cin uban mazajen son ransu kuma duk sun samu laku-lakun mazaje. Waɗanda suke biye wa iskancinsu don su ɗin suna da zafi a mahaɗa in sun karɓi katin gayyata. Zama ya a bakin gadon ya kalle ta ya ce zan turo miki Sumayya ta yi miki komai. Ban yarda ki yi abin da zai zama wata matsalar ba. Fuskar ta a haɗe ta juyo ta kalle shi irin ita boss ɗin nan ta ce ka bar Sumayya dan ban nema ba. Adar nake so kuma ita za ta dawo ko kun tafi. Ransa ya ɗan sosu kasancewar Sumayya ƙanwarsa ce uwa ɗaya uba ɗaya. Amma sai ya tura mata aniyarta ya tashi ya ce kina buƙatar wani abu ne? Ta wani yatsuna fuska tare da juya masa baya ta ce idan za ka dawo ka taho min da irin manyan mangwaron nan. Ficewa ya abin shi ba tare da ya amsa ba. Ta waigo ta ga baya nan. Ta ce da ni kuke zancen duk sai na yi maganin ku. Za ma ki dawo ne Ada. Lambar babansu ta lalubo a wayarta ta kira, yana ɗagawa ta maraice murya kamar yanzun za ta cika. Ta gaishe shi ya ce ba ki da lafiya ne Hafsa? Tana wani maƙe murya ta ce i baba. Subhanallahi me ke damun ki haka? Zazzaɓi ne mai zafi da ciwon mara. Kin je asibiti? Na je sun ce ina buƙatar hutu ne sosai baba. Wai in daina aikin komai kuma banda ɗaga abu mai nauyi ko da buta ce kuwa. Cike da damuwa baban ya ce yanzu ya ake ciki ina Ada take? Shi ne daman na kira ka baba yanzun suka taho da Salman wai ita za ta tafi gida ba za ta zauna ba. Don Allah baba ka ce ta dawo ta zauna min tunda babu abin da za ta yi a gida. Ko da abin da za ta yi ma ai dole ta dawo. Ba don martabar aure ba ai gida zan roƙi mijin naki ya kawo ki har sai kin warke. Amma ba damuwa za ta dawo kin ji? Za su zo tare da Umma ta dubo jikin naki Allah ya baki lafiya. Amin baba na gode Allah ya ƙara daraja. Amin ya ce ya sake mata sannu sannan ya kashe wayar yana ba wa mamansu labarin abin da yake faruwa. Umma ma ta shigo saboda jiyo abin da suke faɗa suka taru suna jajantawa da fatan Allah ya ba ta lafiya. Hafsat kuwa murna har da birgima a gado. Sai dariya take yi ita kaɗai tana cewa, ta ce Umma ke ma kina zuwa zan ƙirƙiro miki wallahi. Ni da Allah ya kawo min hutu kai wannan dabara tawa ta yi a ranar Allah, in ji ɗan Fulani. Haka ta yi ta haukanta ita kaɗai, ni ko na ce ki yi sosai Hafsat. Wai mahaukaciya ta ji iska ta ce sosai. Yana tsaida mashin ta sauka shi ma ya sauko da nufin shiga gidan ya gaishe da surukinsa kuma mai gidansa. Muryarta mai kama da ta mai yin mura ya ji ta ce ya Salman. Na'am mai muryar 'yan gayu. Ya ce yana ‘yar dariyar tsokana ita ma ta yi dariya ta sunkuyar da kanta ta ce magana nake son mu yi idan ba matsala. Matsalar me kuma? Ina sauraron ki ya ce yana gyara tsayuwar shi. Tare da tattaro nutsuwar shi, murmushi ta ce don Allah ya Salman ka ƙara juriya ga dukkan halayen Anty Hafsat.
Ban ce kar ka dinga faɗa mata kurakuranta ba, don ni in ba ta san su ba, ba za ta gyara ba. Ka jajirce har sai ta canza halayenta marasa kyau, na san kana haƙuri matuƙa. Amma ka ƙara a kan wanda kake yi albarkacin soyayyar da kuka yi kafin aurenku. Har ta gama maganar ita yake bi da kallo, ya mata murmushi ya ce, na gode Adawiyya. Allah ya ƙara mana haƙuri, amin. Amma fa ka dinga buɗe mata idanu a wani lokacin, kar ka zama mijin Hajiya. Dariya ya ce, na nawa kuma? Ita ma ta yi dariyar, ya bi ta da kallo har ta tsaida dariyarta ta fara gaba. Yana bin ta a baya tana cewa, ai sai ka fara wanke-wanke da abinci kafin ka zama mijin Hajiya, har da sharar gida. Au, fatan da kike min kenan? A'a, Allah ya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.